Stop.com.
Takaitaccen tarihin shahararren mawaƙin nan na Hausa hip hop, wato Classiq. Buba Barnabas, wanda aka fi sani da Classiq, mawaƙi ne mai cike da salo da ƙyale-ƙyale a waƙoƙinsa na Hausa hip hop. Classiq ɗan asalin garin Bauchi, ya kuma taso ne a garin Kano, inda ya karatunsa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya karanci Computer Science, daga bisani kuma ya koma Jos don ci gaba da harkokinsa na waƙa. Ya yi aiki ne tare da ƙungiyar Finas Entertainment har tsawon shekaru 5 a bisa yarjejeniyar kwantaragi. A cikin shekarar 2018 ne kwantiraginsa ta ƙare, inda ya ƙirƙiri ƙungiyarsa mai taken Arewa Mafia. Sunansa na gayu ya yi daidai da salon shi na waƙa, don kuwa shi yakan yi waƙoƙinsa ne a salo iri daban-daban. Za mu iya cewa a mawaƙan Najeriya baki ɗaya zai yi wuya a samu mawaƙi mai salonsa. Classiq shine matashi na farko wanda ya fara waƙa da ƙananan shekaru a wancan lokacin. Don rahotanni sun nuna cewa ya fara waƙa tun yana da shekaru 16, haka zalika kuma ya samu karɓuwa matuƙa a can garin Legas. Kwanan nan ya fitar da sabon bidiyon waƙar shi mai taken Gudu, inda ya saka ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan ƙasar nan kuma haifaffen garin Jos, wato Emma Baga. Shekarun baya ma haka ya yi bidiyon waƙar shi tare da fitacciyar jarumar Kannywood, wato Rahama Sadau, mai taken I Love You. Hakanan waƙar da aka fi saninsa da ita, wato ita ce waƙar Duniya. Wannan shine ƙarshen takaitaccen tarihin da muka kawo muka a wannan lokaci. Kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin videos namu akan lokaci.